Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 72. Abi da shigowarsa kenan a hankali ya silale a wajen zaune dabas, ya ɗora hannayensa bibiyu. Yayin da ya bai ɗaga ƙafarsa ta hagu ya fara takawa tana masa nauyi, amma a haka ya ringa janta har ya ƙarasa wajen Ammi da ke kuka ido rufe tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ya ɗora hannunsa wajen jinin yana kallon yadda idanuwan yarinyar suka kakkafe, sannan jikinta ya ɗauki wani irin sanyi, har ta da fatar jikinta ta yi fayo. Da sauri ya saka ɗayan hannun nasa yana gurgurza gashin kanta, muryarsa haɗe da wani irin ihu ihun kuka yake faɗin, "Ummu, wayyo mun shiga uku, Ummu ku tare jininta kar ta mutu, Ummu wayyo ta kashe mana ƙanwar mu, ku kama mana kar jininta ya ƙare, wayyo ni sai bata, ku tare jinin nan ya bar zuba kar ya ƙare, Ammi, wayyo Abi, wayyo Ummul Khair, Najiba, wayyo Bilkisu, wayyo Najib, zo ku tare jinin ƙanwar mu na zuba daga kanta." Umma da ke kuka ta saka wani hannayenta tana janye nasa, muryarta a ciki don tsabar kukan da take yi ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mana maganin masifar da tafi ƙarfin mu, Allah ka ji ƙan yarinyar nan, Allah ka sa ta huta. Da yabi ka bar danna wani sai ba ta rasu fa, ta rasu fa, ba ka gani ne?" Jiya kai kamar wadda ta ƙara rikita ɗakin gaba ɗaya, waɗanda ke jijjiga, waɗanda suka suman ma sai suka ƙara rikicewa. Najib kam ya rukunkume mahaifinsa ya cusa kansa cikin ƙirjinsa yana kuka don shi tsorata ne ma da ganin jinin da ke fita daga kan ƙanwarsa wata shekara ɗaya ce tak tsakaninsu. Yanzu haka da kokowa suka rabu ta fara rigimar da ta zame mata jiki kwana biyun nan, domin haka kawai za ta kama kuka tana ɗora kanta a jikin duk wanda ke kusa da ita, kuma jikinta lafiya ƙalau, ba rashin lafiya ba komai ba. Hakan ya sa Ummul Khair ta goya ta suka fito falo, shi kuwa ya kwanta ya shiga bacci. Wani irin ihu ne ɗaya biye a lokacin da Najiba ta fashe da wani irin kuka, hannayenta duka biyu saman kanta tana nuna Mardiya da ta yi wani irin wuri-wuri ƙuri, hannayenta duka biyu a saman kanta tana magana da ba a jin me take faɗa, amma da alama ta zauce ne, don kuwa maganganu ne take ta saki tana kuma kallon duk wani mahalukin da ke wajen. Kukan kuran da ɗaya biye ya damƙi wuyan Mardiya ya kai ta ƙas ne, hannayensa biyu a riƙe da wuyanta ya saka Abi zabura da wani irin gudu yana ƙoƙarin ɓamɓare Najib daga jikinsa. Umma da gudu ita ma ta kansa tana furta, "Mun shiga uku, ku kawo mana ɗallafi, ɗaya bi sake ta, sake ta, kar ka ɗora laifukanta, kar ka ɗora laifukanta a kanka." Shi ko ido rufe haka yake furza yawun baki yawun ɓacin rai yana faɗin, "Ke ma sai kin bi ta, zan kashe ki da hannayena, kowa ma ya huta da jarabarki, sai na halaka ki." Ido Abi ya zaro ganin Najiba hannunta wuƙa ne ta warto daga kicin ɗin da gudun bala'i, sai ya rasa inda zai nufa. Da sauri Ami ta juya ta ajiye Nusaiba kusa da Ummul Khair da ta sume masu tunda aka fara furta Nusaiba ta rasu. Ga jini na fita a hannunta ita ma. Da gudu ta yi niyyar tare Najiba. Ba su ga shigowarsa ba sai hannun Najiba mai riƙe da wuƙar nan da ya tare. Rike hannun yayi da ɗan ƙarfi, hakan ya sa ta saki wuƙar. Wuƙar ya miƙa wa sarkin dogarai da ke tsaye jikinsa na tsima, kafin da wani irin sauri ya zagaya wajen da tuni Mardiya ta sume don azaba. Ya kama hannayen Ɗayyabu ya shiga ƙwalƙwale ta da wani irin ƙarfin da ya saka Ɗayyabu ɗago da dubansa yana kuka kashirɓa yana kallon mai ɓamɓare sa. Irin yadda zuciyarsa ke bugawa har ana gani ta maƙogwaronsa ya rinƙa girgiza wa Sultan Shahid kai. Bakinsa ya buɗa yana cracking ya rinƙa fusgar magana ya ce, "Ta kashe min ƙanwata, ka bar ni na kashe ta. Dama so take duk ta halaka mu, shikenan ni ma sai na kasa ƙara sawa." Jikinsa ya ringa saki a hankali, ya lumshe idanuwansa ya taho zai faɗa mata. Tare shi Shahid yayi, hakan ya saka sarkin dogarai da gudu ya ƙaraso ya kama shi ya saman babur babbar kujera da shi. Sai da ya bi falon da kallo ɗaya bayan ɗaya kafin a sanye ya furta, "Ammi, ku shirya ta, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ta." Ya maida dubansa wajen Abi da ke tsaye kansa sadde ƙasa. A hankali ya ƙarasa ya ɗora hannunsa na dama gefen kafaɗar Abi ya ce, "Abi." Abi ya ɗago da ƙyar yana kallonsa, a hankali ya ce, "Abi, ka yi hawaye, ka zubar da hawaye ko za ka ji sanyi a cikin zuciyarka, sannan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Abi. Taka ƙaddarar rayuwar kenan, ka sallace ta, ka saka ta a makwancinta da hannayenka, sannan ka yafe mata. Yarinya ce, duk da haka kowa ya yafe mata, mu ma namu lokacin muke jira ai. Ba wanda ya san musabbabin abin da zai kai shi kiyama sai Allah. Dukan mai rai kuma mamaci ne Abi." Abi ya kuma busar da hutun da ke cikin zuciyarsa. Zuwan likitoci ne ya saka Shahid ya gyara tsayuwarsa ya shiga yi masu nuni da su duba mutanen da ke zube a sume, duk da irin yadda suke ta kallonsa da son gaskata wai da gaske kamannin wanda suke gani a gabansa ne Sultan Shahid.
Najiba da ke tsugunne kanta a jikin hannun Umar Kulsum ce ta ɗago a hankali ta miƙe tsaye da niyyar barin wajen, sai dai wani irin luwu da ta yi za ta zube ne ya saka shi da ɗaga ƙafarsa da sauri ya ƙarasa ya tare ta. Lokaci ɗaya kuwa sarkin dogarai ya shiga buga tsawar kowa ya sadda kansa. Da ƙirjinsa ya haɗe ta, a hankali ya ƙarasa saman kujerar da ke da girma ya zaunar da ita. Ƙafafuwanta ya rage tsayinsa ya ɗauke a hankali ya ɗora saman kujerar kafin ya gyara mata kwanciyarta yana gyara mata kitson kanta. A hankali ya miƙa hannunsa ya ɗauki hijab ɗin da ya tabbata na Ammi ne ya lulluɓa mata. Hannunta ya riƙe na dama a hankali yana shafa gaban goshinta. Muryarsa a sanyaye ya furta, "Kar ki ɗaga min hankali, ki ƙarfafa min gwiwata ta hanyar zama jarumata. Ki yi mata addu'a idan ba so kike duk mu kwanta ba Biba." Najiba ta lumshe idanuwanta, hawaye da suka bushe ne ta ji suna harhaɗa kawunansu. A hankali suka ɓalle mata ta kai dubanta kan fuskarsa ta ce, "Shikenan ta kashe min ƙanwata, Nusaiba ta rasu kenan." Hannunta ya ƙara jimƙewa ya furta, "Ki yi ta hailala Biba." Idanuwanta ta mayar ta lumshe, sakin hannun nata ya miƙe yana kallon su, sai da ya ƙara kausasa muryarsa ya ce, "Duk wanda ya farka ya dawo kusa da kujerar nan ya zauna, ba na son na ji ihun kuka ko maganganun da ba su da tsari. Soyayya kuke yi wa ‘yar uwarku? Ku raka ta da addu'a, ita ta bar mana duniyar ne, da ta tafi ma ba ta yi gaggawa ba, mu da kiraye ba mu yi jinkiri ba, duk za ta ɗauke mu ne ko da ko ba ma so." Dubansa ya maida wajen sarkin dogarai cike da juriya don kar ‘yan uwansa su ga gazawarsa, abin ya lalace ya ce, "Ka ba da sanarwar zana'idar Nusaiba." Wannan mutuwa ta Nusaiba ta girgiza al'ummar Damagaram. Daga bakin lokacin da aka gama zana'idar ta, aka ɗora zaman makoki, gidan ya rinka ɗinkewa da al'umma na nesa da na kusa. Mutuwar ƙanƙanuwar yarinya ta samu halartuwar jama'a tamkar za su fasa gidan sarautar. Dangin Mardiya daga bakin lokacin da suka ji takamaiman abin da ya faru, sai kunya ta haɗe su. Mahaifiyarta ta yi kuka, ta yi kuka, ta sanar wa Allah. Sun haɗu su dukkaninsu sun kai gaisuwa sun kuma nemi afuwa cike da jin kunya kafin mahaifiyarta ta ƙara yi wa Abi gaisuwa. Ta nemi afuwarsa sannan ta ɗora da faɗin, "Tabbas duk wanda ya ce a duniya son ransa zai bi, ƙarshensa nadama. Yau gashi Mardiya ta wurin kanta da jajircewarta don ganin wani ya halaka, ta halaka kanta da kanta. A yau Mardiya ta tashi a banza, babu gidan mijin, babu ‘yar da za ta iya tuna ta, ta yi mata addu'a. Kaya. Ni ma tawa ƙaddara har da haihuwar Mardiya. Ta tsananta kishi da yawa, abin ya dawo baƙin ciki. Ta zamanto ba ta san alkhairi ba, ta so duniya, duniya ta bata sakamako. Tsakanina da ahalin Mutallab sai kyakkyawar addu'a. Har gobe ni ɗin mai bin ku da kyakkyawar addu'a ce." Ta ƙarashe tana mai fashewa da kuka. Abi da har yanzu bai samu kukan ba, kansa kawai ya rinka ɗan girgizawa, sai dogarai ke bada amsa. A haka suka bar gidan. Suka koma gidansu don ba abin da za su ci da Mardiya. Hukunci ya hau kanta. Hakan zai zamo ishara ga duk wata mai taurin hali irin nata. Sai da suka ɗauki sati 2 suna zaman makokin Nusaiba kafin ƙafa ta ɗauke. A wannan ranar ne Sultan ya bada umarnin Ummu ta fito ta je gidanta. Ba su musa ba, amma 'ya'yan nata 'yan matan ne kawai suka zauna, domin baki ɗaya sauran bin bayanta suka yi, suka cika motar Ɗayyabu ya tuƙa su har sabon gidan nasu. Suna zuwa Ɗayyabu ya shiga nunnuna masa kowa wajen da yake nasa. Na ya ƙara zubar da hawaye a lokacin da aka zo kan gadon Nusaiba, sai da ya mai isarsa sannan ya share hawayensa ya yi mata addu'a. A hankali Ummu ta ida sa bakin bed ɗin da Abi ke kwance. Royal bed ne rantsatse wanda ya amsa sunansa. Idanuwansa a rufe suke tamkar mai bacci, sai dai ba bacci yake yi ba. Cikin nutsuwa ta saka hannunta ta janyo farar takardar da ke ciki. Warware ta ta yi ta karanta, fuskar ta ɗauke da yanayi na rashin jin daɗi. Ta ajiye nan gefe guda domin igiya ɗaya da ta yi saura tsakaninsa da Mardiya ne ya tsinke. Sannu sannu ta haura saman gadon, hannunsa ɗaya da ke kusa da idanuwansa ta kamo cikin nata. A hankali ta farta, "Gani na zo abban Ɗayyabu. Ka buɗe idanuwanka, ka faɗa min dukkan abubuwan da suka faru da kai tsayin shekarun nan. Ka faɗa min wanda ya ɓata maka, ni kuwa zan je mu gwada ƙarfi da shi, komai girman tsayinsa da ƙarfinsa." A hankali ya ringa sauke ajiyar zuciya kafin ya kamo hannunta ya ɗora gefen fuskarsa, yana mai ƙurawa fuskarta ido. Sannan yana mai jin sanyi na ratsa dukkan zuciyarta da tunaninsa. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Ki dawwama da ni har ƙarshen numfashina Nana. Ki zame mana uwa baki ɗaya Nana. Wallahi na ga rayuwa. Ba zan sake faɗe-faɗe ba Nana." Idanuwanta ta lumshe a hankali ta ƙara matsawa kusa da shi. Kafin ta shige jikinsa ta lumshe idanuwanta, bata ce da shi komai ba. Shi ma idanuwan nasa ya lumshe dan ya amsar kenan, wato ta aminta kuma ta dawo gare shi kenan. Bacci ya shiga nema domin rabansa da baccin har ya manta, sai ɓarawon da ke fuskarsa ya ɗan taɓa ya farka tsabar damuwa. A washe gari aka tafi da Mardiya domin ko da ko labarin mutuwar ya Ya nuna ba da gangan ta kashe 'yarta ba. Hukuma ta ƙi aminta da haka. Sun tafi da ita sai yanda hali yayi. Kuma saba da danne zuciyoyinmu. Kuma rinƙa yi wa kawunan mu addu'a kan Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. A hankali abubuwa suka fara komawa gurbinsu. Duk mutane suka kama gaban ciki har da Zara'u da Yarima da ɗayar kishiyarta. Sosai 'ya'yan Ammi suka yi sanyi da rayuwa. Bare ma Ummul Khair. Ta jima tana nisa cewar a bayanta Nusaiba ta rasu. Sai Najiba da take ɗan fama da zazzaɓin dare da kewar ƙanwarta. Nadiya a wajen take wuni, sai dare take tafiya ɓangarenta. Sultan kam ido ya kawo ya zuba wa ikon Allah Najiba. Rabansa da wani kusanci tsakaninsa da ita tun shimfiɗe tan da ya akan babbar kujera. Ya rasa ina take shiga da idanuwansa suke gaza ganinta. Kwata-kwata ta yi wa ganinsa tsada. Yakan sauke ajiyar zuciya ɗan girgiza kansa kawai domin yana yi wa al'amuranta uzuri. Lalle tana da tata hujja. Ita kanta Nadiyar lokaci ya bar ta har ta ƙara warwarewa. Iyayenta sun zo sosai, haka ƙanwar mamanta na nan har zuwa lokacin ma. A hankali komai ya dawo normal, ya rage samun mutane akai-akai na gaisuwa. Ya zamanta ya koma rayuwa yanda yake yi. A hankali komai ya dinga daidaituwa har duk wani tunani nasa ya dawo jikinsa. Sannan sannan rashin ta a kusa da shi ya fara tasiri. Sati 3 kenan da rasuwar Nusaiba, abin ya gama kama jini da jikinsa. Bilaki a yanzu kewarta yake yi idan ya tuna maganganunsu da ita kuwa irin furucinta yakan ji tamkar an dake sa ne da ƙarfe mai ƙarfi a dukkan gaɓoɓin jikinsa. Da a ce za ta kasance mai yi masa uzuri, da ta gane ta taka matsayin da ba wacce ta taɓa takawa a duniya. Da a ce za ta iya ganewa, da ta ture duk wani abin sun zauna. Bai je mata da wata magana ba sai dan ya yaba ni. Bai je mata da roƙon ta gyara ƙawarta kuma ‘yar uwarta ba sai dan ya ji ta daban. Ba cin fuska ba ne ba, yabo ne kawai. Yakan girgiza kansa a hankali ya furta, ban yi haka da sani na ba Biba. Sai ya shafa gemun da ke haɓarsa a hankali ya ce, da a ce za ki yarda, da na furta maki irin illar da kika gama yi wa rayuwata Biba. Kin kai wajen da nakan ji a ƙasan zuciyata cewar ba zan iya babu ke ba. Wayar sai ya ɗauko a karo na 7 kenan da zai tura mata message babu amsa. Shi kansa tun abin na bashi mamaki har ya dawo ya daina bashi mamakin irin yadda yake da naci akan lamarinta. Shi ne zaune da aikin yi wa mace message, shi da ko auren ki zai yi mai zuwa ma ya masa zancen daban, shi kawai sai an kawo ki ma za ku haɗe. Ɗan murmushi yayi. A hankali ya ɗora dogayen yatsunsa ya shiga typing ɗin message kamar haka. Kin manta da bawan Allah ne? Ki bani amsa alfarmar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ta amsa da sallallahu alaihi wasallam kafin ta tura masa da sallama. Ajiyar zuciya yayi yana kallon sallamar kamar wani dogon message mai daɗi kafin ya ɗora da faɗin, ina muradin ganin matata, ko zan samu wannan damar? Bata maida masa da amsa ba sai kurawa Nadiya ido da ta yi wacce ke ta ciye-ciye abinta. Sai yanzu ta sake da mutanen gida tana cuɗanya da su tamkar 'yar uwanta na jini. Sannan ko tsakaninta da Najibar sukan taɓa hira. Maganar sirri ce ta kau, ba sa wani sirrin juna irin na da. Miƙewa ta shige ciki, ƙaton hijab ta sanyo haɗe da niƙab ta fito. Wajen Ami ta je ta ɗan duka, ta yi mata magana sannan ta miƙe ta yi gaba. Salon ɗinta ta nufa, tana shiga ta je ta zauna su Aida suka saki aikin da suke yi, suka bi ta ɗakin da ta shige. Umarnin su gama ta basu sannan ta fara tsife kitson kanta da ya tsufa. Sai bayan sun gama ne suka rufe a kanta, wasu na tsifar kan, wasu na wanke mata ƙafa da akaifin. Ɗaya na gyara mata akaifin hannu, mai ƙunshi na haɗa ƙunshin za ta yi mata. Dan kaɗan ma ba mai yawa ba ne iya hannayenta. Ba ita ta bar salon ɗin nan ba, sai da yamma sosai kafin ta koma ɓangaren Ammi. A can ma wanka ta shige cikin natsuwa ta gama kimtse jikinta cikin lallausan lace ja mai adon baƙi a jikinsa. Kafin ta fito hannunta riƙe da jan mayafi ruwan baƙi siɗik mai shara-shara. Ido kawai Ammi ta zuba mata, kalar fatar jikinta wani sheƙi take ƙara yi tamkar ta Rihana. A yanzu sai ta ƙara buɗewa ko don abin da suke zargin tana ɗauke da shi ne? Kiraye-kirayen sallar isha'i ya saka ta ɗaukar hijab ɗin Ammi ta gabatar da sallar sannan ta zauna nan suna ɗan taɓa fira. Sai da ƙarfe 9 ta yi ne Ammi ta kuma kallonta a karo na babu adadi. Murya ta sanyaye ta ce, Najiba, tashi ki tafi mana. Najiba ta ɗan yi murmushi. Ita kanta ta kusan minti 20 tana saƙa ta tashin to sai kuma ta kasa tashin, don haka ma ta miƙe. Har ta fara tafiya Ammi ta ce, kar ki manta, ki faɗa masa gobe insha Allah za ki koma ɓangaren ki, kin ji? Ita dai ta amsa ne kawai amma ba wai don tana tunanin za ta iya zaman wani ɓangaren ta ba. Ita kam me za ta je yi can, ita ɗaya ƙwal.
Duk da ta san tana ƙaura 'yan uwanta ma za su bi ta ne, amma ta fi son wajen da take jin shige da ficen jama'a. Tana jin sassaucin abubuwa da dama idan tana jin motsin mutum a kusa da ita. A hankali ta tura ƙofar gilas ɗin da ke sada ka da falonsa. Sassanyen ƙamshin turaren wuta haɗi da ƙamshin turarensa da sanyin AC ne suka daki hancinta. Ɗan limshe idanuwanta ta tana jin zuciyarsa na yin sanyi. A hankali ta fara bin falon da kallo, sai kuma ta rinka hasaso irin zaman da suka yi da mai falon. Jikinta a mace ta ida ta shiga, sai a lokacin ma ta gan shi zaune. Ya ƙura mata ido yana kallon ta, bayan sa jingine da kujerar falon, wayanda aka canza su aka zuba farare tas-tas. Hannunsa ɗaya a daidai ƙahon zuciyarsa, ɗayan kuwa ajiye saman kujerar. Kansa sumar kan ta fito sosai ta yabanya. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.